بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك. لك الحمد كل الحمد لا مبدأ له ولا منتهى، والله بالحمد أجدر. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه والتابعين لهم بإحسان إلى القضاء، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو 25 ga watan Safar, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1445. Muna ma Allah madaukin sarki godiya da ya dawo da mu ko kuma ya kawo mu fara karatu a cikin wannan littafi na Riyadus Salihin. Allah madaukin sarki yayi mana ni'ima mun karanta littafi Umdatul Ahkam daga farko zuwa ƙarshe a sati 104. Kuma Allah ya taimake mu mun karanta kowane babi da kowane littafi, mun yi iya abin da za mu iya yi. Abin da muka yi daidai a ciki Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Allah kuma ka ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta. To kuma Allah cikin falalashi da kaddarawar shi sai ba mu wato ainihin zaɓi na karanta wannan littafi da ke gaban mu, Riyadus Salihin. Shi ma dai littafi ne na hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Umdatul Ahkam yana da alaka ne da abin da ya shafi hukunce-hukunce na wato ainihin addinin musulunci, abubuwan da musulmi ya kamata ya sani na shari'a da abubuwan da musulmi ya kamata ya sani na ibada. Shi kuma Riyadus Salihin littafi ne wanda yake da alaka da gyaran zuciya. Mala ya ƙoƙari wajen tattara wato ainihin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka inganta, waɗanda suke da alaka, suke magana da ni da kai kai tsaye dangane da abin da ya shafi mu gyara zuciyarmu saboda mu haɗu da Allah ranar alkiyama da zuciya wacce take lafiyayya. Kusan cewa ranar alkiyama duk wanda ya je lahira da wata cuta a zuciyar shi to ya je da matsala. Kuma cututtukan zuciya suna nan da yawa, ga suna Allah ya ta lissafa su a cikin Alkur'ani. Kowa ya shiga uku sai wanda ya je lahira da kubutacciyar zuciya. Yawma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. To ƙoƙarin da malam yayi, ya ƙoƙari ne wajen nausar da zukatanmu, a matsar da su kusa da Allah madaukakin sarki, ya zama cewa zuciyarka babu abin da take tunani sai Allah a koda yaushe. Imam Nawawi shine wanda ya rubuta wannan littafi, wanda ana mishi alkunya da Abu Zakariya Muhyiddin Yahya ibn Sharaf An-Nawawi, wanda wato malami ne wanda ya shahara a cikin addinin musulunci da littattafai da ya rubuta wayanda yau da gobe muna ta karanta su. Yayi ma Sahih Muslim sharhi. Babu wani sharhi da aka yi ma Sahih Muslim kamar irin sharhin da wato ainihin Imam Nawawi yayi. Shi ya rubuta littafin nan da muka sani, Sharhul Muhazzab. Shi ya rubuta Rawdatus Salihin, kuma ya rubuta wannan abin nan Riyadus Salihin. Arba'un Nawawi da muka sani muna karantawa shine ya rubuta, wanda muke ce ma Arba'una Hadis. Ya rubuta hadisai da yawa wanda Allah subhanahu wataala muke roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi ladan abin da ya rubuta. Yanzu ya bar duniya sama da shekara 700 da wani abu, saboda ya rasu hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na 676, yau ko hijira tana 1445, kusan shekarar shi 800 da barin duniya. Amma kuma ga alkhairin da yayi yana bibiyar duniya, yana kuma bibiyar shi. Allah muke roƙo ya karɓa ya sa a cikin kyawun ayyukan shi. Wannan yana daga cikin wato manya-manyan hanyoyi da suke rayar da ɗan adam, su ne abin da ake bari na tarihi. Yanzu mu ba rubuce-rubuce ba ne muka zo zamanin da ake yi, Mun zo zamani ne na social media, kuma social media nan tana nan da rai, za ta ci gaba da zama da rai matuƙar duniya na nan. So kana nan kana ta siyan data, kana amfani da wayarka, kana kaza kana kaza, kai ƙoƙari kai ma kanka shuka wacce in kana cikin kabari zaka girba. Mun gane ai, wayannan karatukan da ake, kai ƙoƙari ka dinga ɗauka, kai ƙoƙari ka dinga sawa a page, ka dinga ƙoƙari kana kaza kana kaza kana kaza, bayan ka mutu ana amfani da shi kana samun lada a cikin kabari. Idan kuma baka yi ba, za dai ka mutu, kuma ka yi asarar lokacinka da kuma abin da ka tattara na dukiya da kuma wato ainihin data. Kun ga su sai suka yi amfani da wato ainihin lokacinsu. Imam Nawawi shekarun da ya a duniya ba su da yawa, saboda duk da an samu saɓani lokacin da aka haife shi, amma haife shi hijira na 631, ya rasu hijira na 676. Yawancin shekarun da aka bashi bai wuce shekara 40 da wani abu a duniya ba. Amma ku duba irin aikin da ya ma addinin musulunci. So Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yi ma addini hidima. To za mu fara karanta muqaddima na wannan littafi, muqaddimatul muallif, muqaddima da wanda ya rubuta littafin yi. Ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alwahid alqahar. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda yake shi kadai yake mai rinjaye, alazizul Ghaffar, mabuwayi mai gafara, mukawwirul layli ala nahar. Allah shine wanda yake jujjuya dare akan yini, ya juya yini akan dare. Me yasa yake haka? Tadhkiratan li ulil qulubi wal absar, domin ya zama farkawa, ya zama wa'azantarwa ga wanda suke da zuciya, ga wanda suke da basira. A cikin jujjuyawa na dare da rana akwai aya, ko ba haka ba ne? Zaka ga jariri, aya fa jariri, kowa ya taba ganin jariri, amma wata rana jaririn nan sai kaga yayi furfura, ya tsufa, ya zama tsoho. Duk wa'annan tsofaffin da kuke gani, wallahi akwai ranan da jarirai ne su. Haka ne ko ba haka ba ne? Kusan me yasa suka tsufa? Dare da yini, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe. Ba yanzu da muka ce mun fara karanta Umdatul Ahkam ba? Ai kun tuno ai, yau da gobe, yau da gobe, duk sati ake karantawa so ɗaya, amma mun yi sati 104, ya wuce kaman jiya. Akwai wanda suna nan sanda muka fara karantawa. Idan Allah ya mana tsaware, wata rana za ku ga mun kulle littafin nan an gama. Yau da gobe kenan. Kuma duk yau da gobe ne ta kawo mu haka. Da duk ba haka muke ba. Ana nan wata rana sai kaga mutum ya zama tsoho, ya tsufa, sai dai dinga ba da labarin da. Ana nan kuma fa sai kabari. Kuma yau da gobe ne da take kawo ka. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari, sala ce mene? La ayatin li ulil albab. Ayoyi ne ga ma'abuta hankali. Yanzu ana 2023, kaman jiya ba ake 2002, ko ba jiya ake 2002 ba? 2002 zuwa yanzu shekara nawa? Shekara 20 da wani abu. To shekara 20 da wani abu wasa ne? Kaga ba wasa ba ne, amma kaman jiya kuma gashi ta zo. Wata rana zaka ji an ce 2065. Muna ina lokacin? Na? 2065, shekara 40 masu zuwa. Muna ina? Akwai wanda shi yana nan yana to insha Allah muna nan. Amma a cikin mu akwai wanda ya san tabbas yana da wahala ya kai, ko ba haka ba ne? Yanzu wanda ya make shekara 60, shekara 50, 2065, ai sai dai Allah ya jika musulmi. Allah ka sa mu je a cikin sa'a. To yau da gobe kenan. Shi yasa ma sai malam ya ce wato ainihin tazkiratul ulul qulub wal absar, tunatarwa ne, wa tabsiratul lidhawil albab wal i'tibar, kuma abun lura ne still wannan dare da yinin ga ma'abota hankali, wal i'tibar, da kuma wa'inda wato ainihin suke da lura. Alladhi ayqadha min khalqihi man istafahu fazahadahum fi hadhihi ad-dar. Kuma Allah shine wanda ya wato ainihin tayar daga cikin halittun shi wa'inda ya zaba, fazahadahum fi hadhihi dar, kuma ya ba su ikon yin guziri a cikin wannan gida da muke ciki na duniya. Yanzu kaga ga duniya muna ciki, amma ba kowa ne yake yin guziri na tafiya lahira ba. Yanzu a wannan lokacin da muke zaune a daidai wannan awan, akwai wanda yanzu ya tashi daga wajen aiki ko kuma ya tashi a kasuwa, amma kawai ya je ya samu dakali a ƙofar gida ko kuma ya sama dakali a kwalbati, kawai ya zauna yana kallon masu wucewa. Wannan zaman da yake, in ka tambaye shi amfanin me zai mishi a duniya, shi ma bai sani ba. In ka tambaye shi amfanin me zai mishi a lahira, shi ma bai sani ba.
Kuma in aka tambaye ka, kai ka sani cewa wannan zaman ba zai amfane shi a duniya ba, kuma ba zai amfane shi a lahira ba. To amma me yasa ake wannan zaman? Saboda Allah ya kore shi da ya zo nan. Saboda duk wanda kaga ya zo nan, wallahi Allah ne ya zaɓe shi. Allah ne ya ga dama cikin rahaman shi ya zaɓe mu ya kawo mu nan. Saboda Allah ya faɗa a cikin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wata al'umma da za ta taru a cikin baitin min buyutillahi, gida daga cikin gidajen Allah, masallaci kenan, suna karanta ayoyin Allah, suna mudarasa a tsakaninsu, face sai Allah subhanahu wataala ya turo mala'iku sun zo sun zagaye su, kuma sai Allah ya sako musu da rahama daga wajen shi, kuma sai Allah ya rubuta sunansu a cikin waɗanda suke ƴan wajen shi. Yanzu wanda zai zo nan wajen sai Allah, sai wanda Allah ya zaba, ko kawai ganin dama ne ko ƙarfi? Kaga sai wanda Allah ya zaba. To saboda haka idan ka ganka a cikin abubuwan alheri, to ba wai an samu kana zuwa ba ne, ba wani wanda ka taimakawa in ka zo nan. Allah ne ya zaɓe ka, Allah ne ya ga dama ya taimake mu muka zo. Da Allah ya ga dama sai ya kore mu. Wani yanzu yana filin ƙwallo yana buga ƙwallo, ko ba haka ba ne? Allah mun gode maka. To shine abin da malam yake nufi daga cikin da cewa manistafahu fazahadahum fi hadhihi dar, ya ba su ikon yin guzuri a wannan gida na duniya. Wa shaghalahum bi muraqabatihi, kuma ya shagaltar da su wa'innan bayan nashi da muraqaba, wato tintintini, ƙoƙarin bincikan kansu mutanen kirki ne ko na banza, dare da rana abin da suke kenan. Wa idamatil afkar, da kuma dawwama cikin tunani. Wa mulazamatil itti'az wal iddikar, kuma ya zaɓe su suka lazimci wa'aztuwa, ko da yaushe suna neman wa'azi, wal iddikar, kuma wato ainihin suna wato ainihin tintintini, still suna ƙoƙarin wato tara ma kansu lada. Wafaqahum, kuma ya musu wa muwafaqa liddabi fi ta'atihi, da dogewa cikin yi mishi biyayya, watta'ahubi lidaril qarar, da kuma karkata ya zuwa ga gida na tabbata. Wani gida ne na tabbata? Wato shine gida na lahira. Wal hadri mimma yuskhituhu wa yujibu daral bawar, kuma suna tsoro, suna kiyayewa na daga abin da zai jawo fushin Allah, shine yuskhituhu wa yujibu daral bawar, kuma ya wajabta wa mutum gida na halaka, shine gidan wuta. Zaka ga cewa mai imani kullum yana ƙoƙarin yana din aka ce abu kaza na janyo fushin Allah, to zaka ga yana gudu. Idan aka ce abu kaza na sa mutum ya shiga wuta, zaka ga yana gudun wannan abin. Allah ne ya mishi muwafaka. Wal muhafazati ala dhalik ma'a taghayurul ahwali wal atwar, da kuma kiyaye haka duk yanda yanayi ya canja, duk yanda lokaci, duk yanda yanayi ya canja, zaka ga ƙoƙari yana ƙoƙarin kiyayewa. Ba wani yanayi da yake canjawa ka gan shi shi ma ya canza. In dai aka ce Allah subhanahu wataala yayi maka muwafaka, ya tabbatar da kai akan takawa, to zaka ga duk yanda yanayi zai canza kana nan dai daren dam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Abbas ya ce kullun ko da yaushe kuma a ko ina manzo Allah yana zama sai ka je yana cewa Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Abdullahi bin Abbas ya ce abin yayi, suka ga abin ya yawaita yayi yawa, sai suka shiga damuwa. Ah, manzo Allah duk inda aka je, duk sanda aka zauna a ko ina ko da yaushe, kawai babu abin da yake maimaitawa sai Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Sai suka zo suka same shi suka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, amanna bika, mun yi imani da kai, wa bima jita bihi, da duk abin da ka zo da shi. Fa hal takhafu alaina? Wannan addu'a da muka ga kana yi, mun san cewa ba da kai kanka kake yi ba. Shin akwai wani abu ne da kake ji mana tsoro? Manzo Allah ya ce tabbas akwai abin da nake ji muku tsoro. Sai manzo Allah ya ce ku saurara ku ji. Yace innal quluba baina isbi'aini min asabi'illah, zukata da kuke gani na bayi suna tsakankanin ƴan yatsu na Allah. Yuqallibuha kaifa yasha'u, Allah yana jujjuya zukatan nan yanda ya ga dama. Wannan hadisin yana da abun tsoro. Kusan me hadisin yake nufi? Abinda hadisin yake nufi shine akwai wanda ake haifan shi musulmi, yayi rayuwa musulmi, ya ci gaba da rayuwa yana musulmi, sai ya rage saura minti 30 ya mutu sai ya zama kafiri, kuma sai ya mutu kafiri. Kuma Allah ya faɗa a cikin wani hadisi ai, ya ce wa minkum man yulida mu'minan wa Yahya mu'minan wa yamutu mene kafiran. Maza a wani hadisin ya ce hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nari fayadkhulaha.
Wani ma sai ya rage tsakanin shi da mutuwa kamar zira'i. Wallahi wani saura saƙon 10 zai mutu amma bai san zai mutu ba. Wani saura sati ɗaya ya mutu. Yanzu yau yaushe? Yau Litinin ko? To Litinin da ta wuce ta satin da ya gabata, wallahi akwai wanda yana rayuwa kamar mu, lafiyar shi kallau, tunani yake fes. Wannan Litinin din kuma yana cikin kabari. Yanzu aka ba da dama akwai wanda za su kawo musu salu da yawa a cikin mu. To Litinin mai zuwa fa, waye yake na a cikin mu? Mun gane ai. Ba wani wanda yake da garanti, zaka iya mutuwa at any moment kuma at any point in time. Wallahi. To wannan ƙaramin matsala kenan. Akwai matsalar da tafi ta girma. Kusan matsalar da tafi ta girma shine mutum kawai ya aminta da wannan duniyar. To shikenan kai sai kaga kawai sai ka gan shi a gidan sharholiya, sai ka gan shi a gidan morewa, sai ka gan shi a can, sai ka gan shi a nan. Saboda menene? Ai yana nan zai tuba. Wani kuma sai ya shiga daki sai ya keɓe kawai ya ta saba ma Allah, ba wanda ya gani. Ko kuma ya tafi wani gari babu wanda ya san shi, ya ta zunubi. To matsalan shine ba fa da baka da garanti. Ko me kake a kowane irin yanayi zaka mutu. Ku kalli tarihin mutuwa, babu wani duk wani zarf na zaman da makan an mutu a wannan zarf da zaman da makan din. Kowane irin yanayi. Wani ya mutu, wani sai farin ciki ya kama shi, ana cikin farin ciki ana annashuwa. Baka ga wata mata ba? Ana auren yarta ne fa. Ana tsakiyar buki an ji an gayyato mai kalangu, ana cashewa ana morewa. Ta zo tana ta yi ma mai kalangu liƙi ana rawa. Gashi na har bidiyo ake yi. Ana tsakiyar rawan nan ana gwangwajewa, mala'ikan mutuwa ya zo ya zara ranta. In ta san za ta mutu za a yi kalangu ranar? To shine fa rashin garantin da baka da shi. Abin da ya kamata kenan ya zama kullun ka dawoma kawai cikin tsoron Allah. Da ka ce zaka tafi waje kaza, to ka tambaye kanka zaka iya mutuwa a wajen. In ka mutu a wajen akwai matsala. Kallon ƙwallo aka je ana match, gagarumin match. Kawai wani dattijo ya mutu a cikin gidan kallon ƙwallon. Wallahi ya mutu. Mai gidan kallon ƙwallon yake ban labari baki da baki. Saboda shi ya ce ba zai tuba ba, yana samun kuɗi. Wata rana kuma sai ya tuba, sai nake tambayin shi sai yake ban labari. Yace wani dattijo ne ya mutu a gidan kallon ƙwallon shi. Dattijo ana match, malam match ya kai ma, kun san match din ma kala kala ne. To irin mai zafin nan. Ha, kawai mutum ya mutu. Sai na kusa da shi ya duba ya duba ya tabbatar da cewa fa ya mutu. Sai aka je aka gaya wa mai gidan kallon ƙwallo, kai an fasa ma matsala, menene? Ce wallahi wani ya mutu. A kai bacci yake. Suka zo suka duba suka duba suka tabbatar fa ya mutu. Yanzu ya za a yi? Sai ce to dan Allah da annabi ku rufa min asiri. Saboda idan aka gano ya mutu watsewa za a yi gidan kallon ƙwallon nan kuma ba zan samu kuɗi ba. Yanzu ya za a yi? Sai aka nemo wasu yaran gidan kallon ƙwallon, wasu suka zauna a daman shi, wasu suka zauna a hagun shi, ana ta ihu an ci match, shi kuma mala'ika ya zara ran shi. Sai fa da aka gama, aka je aka nemo 'ya'yan shi aka ba su labari babansu ya mutu a gidan kallon ƙwallo. Yanzu wani bakin ciki za su, bakin cikin mutuwar babansu ko kuma irin mutuwar da ya yi. Kaga ai wannan shine ake cewa takaici na goma da goma kenan. Yanzu dan Allah wannan dattijo in ya san ya je kallon wannan match zai mutu zai je? Abin ba daɗin ji. Wani kuma sai ya mutu yana sallah. Sai ga mutum ya faɗi yayi sujada, sai mala'ikan mutuwa sai ya zo ya zara ran shi. To amma bari ku ji me ke faruwa a tsakanin waɗannan mutanen guda biyu. Duk abin da ka rayu da shi, to wallahi da shi zaka mutu. Abin da ke kaiwa yana komowa a tsakanin zuciyarka da kwakwalwarka kullum, wallahi akan shi zaka mutu. Dan baka da tunani sai alqur'ani, sai hadisi, sai wa'azi, sai karatu, sai sallah, sai kaza, sai kaza, to akan shi zaka mutu. Wani babu abin da ke damun shi sai ya za a yi Manchester United ta ci match. Har mafarki yake yi. Ya kwanta bacci ya mafarkin gashi an zo match, an yi ma wannan, an ba wannan red card, an yi wallahi akan abin da zai mutu kenan. Wannan maganar da nake faɗa muku, manzon Allah ne ya faɗa, ya ce duk wanda ya rayu kan abu akan shi zai mutu. Ah, ba ku ga wanda ya zo mutuwa ba aka ce ya kalmar shahada ya kasa faɗa, kawai ya kama waƙa. Saboda kullun waƙa ne a ran shi, ya haddace waƙan wani, ya haddace waƙan wani, ya ji waƙa da safe, ya ji da daddare, ya ji da rana, kullun waƙa yake ji.
Da mutuwa ta zo mishi sai waƙa ta bujiro mishi. Gashi ana cewa qul la ilaha illallah, shi kuma waƙa yake yi. Kuma hakan haka yana wakan ya mutu. To abin da kake so ka mutu akai, to shine ya kamata ka dawoma akai, kuma ya zama kullun zuciyarka na kaiwa tana komowa akan shi. To kana zuwa mutuwa sai kaga yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya, sai ga Allah ya tabbatar da kai, sai ga ka cika da kalmar shahada. Allah ka samu cika da imani. Saboda haka kyakkyawan ƙarshe shine babban abin da ke da muhimmanci. To amma abin da ke da ban tsoro shine rashin dawwaman zuciya akan aikin alheri. Yanzu nan zaka iya ganin mutumin kirki yau yau ɗin nan, gobe sai ya koma mutumin banza. Me yasa? Saboda manzo Allah ya ce innal quluba isbi'aini min asabi'illah. Wannan da kake ganin shi mutumin banza, kana ganin su ne yan category na farko in za a shiga wuta, sai kaga kuma ya zo mutuwa, sai kaga ya mutu, Allah ya yarda da shi. Gab da zai mutu sai ya zama mutumin kirki, shikenan kuma sai ya cika da imani. Shi kuma al-islamu yajibu ma qablahu. Shikenan duk abin da yayi Allah ya yafe mishi. Saboda haka kaka zama alƙalin Allah na mutane, wane ne mutumin kirki, wane ne mutumin banza. Kai dai ka ƙoƙari ka kiyaye kanka, kuma kai ta addu'a, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini. To shikenan sai ga Allah ya kafe zuciyarka akan addini, sai kaga har ka zo mutuwa ka mutu, Allah subhanahu wataala yana mai yarda da kai. Allah ka yarda da mu. To shine abin da malam yake nufi da wato ainihin wannan magana da yake cewa wal muhafazatu ala zalika ma'a taghayurul ahwal wa atwar. Suna kiyaye dokokin Allah, suna jin tsoron Allah duk yanda yanayi ya canja, duk yanda aka samu tsanani da matsatsi, ba za su kauce ba. To wannan sun samu tabbata kenan. Ahmadu, ina gode ma Allah, ablagha hamdin wa azkahu, mafi kurewa godiya da kuma mafi wato ainihin tsaftar shi, wa ashmalahu anmahu, da mafi gamewar shi da kuma mafi karuwan shi. Wa ashhadu an la ilaha illallah, kuma ina ne shaidawa babu abin bauta na gaskiya sai Allah, albarru, sarkin baiwa, alkarimu, wanda yake mai karanci, arra'ufu, mai cikar tausayi, arrahimu, wanda kuma yake da cikar tausayi. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan, kuma ina mai shaidawa cewa shugabanmu Annabi Muhammad abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma manzan Allah ne. Wannan ita ce mafi tsafta, mafi kuma kyawun aqida, cewa abduhu wa rasuluhu, manzan sallallahu shine bawan Allah kuma shine manzan Allah. Saboda menene? Akwai wanda akan wannan aqidan suka yi at-tafrit, suka wuce gona da iri. Akwai wanda akan wannan aqidan suka yi al-ifrat, suka yi sakaci. Wanda suka wuce gona da iri su ne nasarawa. Su da suka tashi annabin nasu ma sai suka ce Allah ne. Mun gane ai. Sai suka ce annabi Isa dan Allah ne. Mun gane ai. Suka ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha mal masih ibn maryam illa rasulun qad khalat min qablihi siddiqa. Mun gane ai. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn maryam. Su da suka tashi ma sai suka ce kai Allah ne. Su kuma Yahudawa da suka tashi su kuma ba su ma yadda annabi ba ne, ballantana a wuce wannan, sai suka dawo ma sai suka dinga kashe ma annabawan. Wa qatlihimul anbiya bighairi haqqin. Mun gane ai. Suka kashe annabi Zakariya, suka kashe wani, suka shi kanshi annabi Isa ma sun so su kashe shi. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullahi wa ma qatalu wa ma salabu walakin shubbiha lahum. Suka za'ama cewa sun kashe shi amma ba su kashe shi ba. To mu tunda al'umma ce ummatal wasatiyyah wal i'tidal, al'umma ce wacce take alwasatiyya, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, al'umma ce mai tsakatsakiya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai zo mana da wannan aqidan abduhu wa rasuluhu. Idan ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, to kaga baka wuce gona da iri irin Yahudawa da suka yi ba. Amma ba shi ba kaman kowa yake ba, shi manzo ne na Allah, shine wa rasuluhu. Mun gane ai. To idan kai haka shikenan kai balancing. Allah ya sa mu dace. Wa habibuhu, kuma masoyin shi, wa khaliluhu, kuma badadayin shi, alhadi, mai shirarwa, ila siratin mustaqim, ya zuwa ga hanya madaidaiciya, wadda'i, mai kira, ila dinil qawim, ya zuwa ga addini tsayayye. Salawatullahi, salatocin Allah, wa salamuhu, da amincin shi, alaihi, tabbata akan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ala sa'irin nabiyyin, su ƙara tabbata ga sauran annabawa, wa ali kullin, da iyalan dukkan su, wa sa'irus salihin, da sauran bayi na gargari. Amma ba'd, bayan haka, faqad qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljani ba sai dan su bauta mun. Ma uridu minhum rizqin wa ma uridu an yut'imun, bana bukatan wani arziki a wajen su kuma bana bukatan su ciyar da ni. Wannan raddi ne ga duk wani wanda ya ce shi shugaba ne, ga duk wani wanda ya ce shi sarki ne. Kusa akwai sarakuna ai ko? Amma wayannan duk wani sarki zaka ga yana da bukatan abu a wajen wanda yake sarauta. Idan kai shugaban kasa ne, kujerar ba za ta zauna ba sai ka dinga ansan rabanu. Kusan rabanu ai ko? Sai ka dinga ansan haraji, ka ansa haraji ta nan, ka ansa haraji ta nan, sannan a tara kuɗi. Duk wayannan motocin da kuke gani ana hawa da sarin da kuke ga ana yi da wannan menene da wane, duk da kuɗin ku ba ake yi. Kuma wai shine oga. Oga fa da kuɗin ku. Haka sarki yana buƙatan wanda za su je gonan shi su mai noma, yana buƙatar shi ma a kawo mai haraji, yana buƙatar kaza, yana buƙatar kaza, amma banda sarki Allah. Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah bai buƙatar komai a wajen mu. Hatta ibada da kake yi wannan ɗin nan, da zaka daina ba zai rage Allah da komai ba. Kuma da zaka yi ta ibada daga nan har duniya ta nade, wannan ba zai ƙara mulkin Allah da komai ba, saboda shi Allah alqaharu ya riga ya samu rinjaye. Wannan duniya da kuke gani, akwai mala'ikan da tun ran da Allah ya halicce ta yema Allah madaukakin sarki sujada, yana nan kuma yana ta sujadan har yanzu, har sai ranar da za a tashi alkiyama zai dago ya ce subhanak, tsarki ya tabbatar maka Allah, ina roƙonka yafe min ban bauta maka yanda ya kamata in bauta maka ba. Tunda aka halicci duniya fa ya sujada, yana nan yana cikin sujada, yana subhana rabbiyal azim, yana subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Ba zai dago ba sai ranar za a tashi alkiyama. To kai minti nawa kake bauta? A awa 24 gaba ɗaya in aka hada, akwai wanda yake ibada awa 5? Awa 24. Kaga Allah baya bukatan abin da kake yi. Idan ma kayi dan ka ne, kayi dan kanka ne. Mun gane ai, mani hitada fa inna ma yahtadi li nafsihi. Sallar kai za ta amfana, amma da zaka daina wallahi mulkin Allah yana nan a tabbace. Shi Allah subhanahu wataala mai rinjaye ne. To shi yasa ya zama ma uridu minhum rizqin wa ma uridu an yut'imun, baya buƙatar komai a wajen mu. Wa hadha, wannan tasrihun abu ne wato fitowa fili bi annahum khuliqu lil ibada, kan cewa an halicci bayi ne dan ibada, ba halicce mu dan komai ba sai ibada. Faqa alaihimul i'tina'u, saboda haka ya zama wajibi akan su kula bima khuliqu lahu, akan abin da aka halicce su dan shi. Wal i'radu, da kuma kauda kai an huzuzid dunya, da wato ainihin duk wani rudani na duniya, bizahada, da ta hanyar wato ainihin yin guzuri dan lahira. Fa innaha daru nafadin, saboda ita wannan duniya wani gida ne mai gushewa, la mahallu ikhladin, ba waje ba ne na tabbata. Wa markabu uburin la manzil huburin, kuma gida ne wanda yake mai rudi, ba gida ba ne wanda ake cin mishi idan an nema. Wa mashra'u infisami la mawtin la mawti dawam, kuma waje ne wanda ake haɗuwa a rabu, shine al-infisam. Yanzu duniya wani waje ne kawai da aka yi wani dan junction ne, kun san junction ai ko? Wata dan mahada ce kawai, a dan haɗu kawai sai a rabu, shikenan an gama. Wani dan mintuna kaɗan za a zo a haɗu kawai sai a rabu, shikenan duniya fa. Ba ku gane ba. Dan haɗuwa kawai za a yi dan kaɗan kawai, mintuna kaɗan kawai, shikenan sai a rabu. Wannan ita ce duniya. Amma gidan dawama shine lahira. Falihaza kana al-ayqadhu min ahliha humul ubbad. Wannan ne dalilin da ya zama cewa wanda suke farke a duniya su ne masu ibada. Wa aqalun nasi fiha humuz zuhad, wanda ya fi kowa hankali a duniya, masu wanda suka fi kowa hankali su ne az-zuhad, masu zuhudu. Menene zuhudu? Shine mutum ya guziri yanda zai yi haɗu da Allah lami lafiya, shine zuhudu. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Ba irin fasara da muke yi ba. Zuhudu shine kaga mutum wai shi ba ruwan shi da duniya. Idan aka ce ba ruwan shi da duniya, wato shi duk wani abu mai kyau baya ciki, duk wani abu mai daɗi baya ciki. Ana cin abinci, ana cin shinkafa da wake da nama da miya, shi kuma sai je ya sai dambu da rogo. Wai zuhudi kenan. Kaga wannan ai ba zuhudu ba ne, ko ba haka ba ne? Mutum ya sa riga ya goge ya sa turare, sai a ce mai bashi da zuhudu. Shi mai zuhudu sai dai kawai a gan shi asa asa a gabara. A wannan kazanta ne. Zuhudu shine tsoron Allah. Allah ya sa mu gyara.
Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, inna ma mathalul hayatid dunya, misalin rayuwar duniya kama'in, kamar ruwa ne, anzalnahu minas sama, ya sako daga sama, fakhtalata bihi nabatul ard, tsirran da suke ƙasa sai suka cuɗanyi da wannan ruwan da ya sako daga sama, mimma ya'kulun nasu wal an'am, sai abin da mutane da dabbobi za su ci sai ya dinga fitowa. Hatta idza akhadhat al ardu zukhrufaha, har sai da ƙasa ta riki adanta, yabanya ta fito, tsirrai suka yi kyau, ta yi koriya, ta yi shar, wa zayyanat, ta yi kyau, wa zanna aluwa annahum qadiruna alaiha, mutanen wannan ƙasan suka yi tunanin cewa suna da iko akan wannan tsiran. Ataha amruna laylan, sai al'amarin mu ya zo mu wannan tsiran da daddare, au naharan ko da rana, faja'alnaha hasidan, sai ya wato ainihin mai da wannan gonar ta zama wato hasidan, abin girbewa, tai ko tai yalo shar, ta ƙone, kallam taghna bil ams, kaman ba ita bace ta wadatu jiya. Kadhalika, Allah ce kamar haka ne nufassilul ayati liqaumin yatafakkarun, muke rarrabe ayoyin mu ga wayanda suke tintintini. Kamar yadda muka yi magana a farko, muka ce shi wannan littafin yana da alaka ne da wato ainihin zuciya. To sai malam ya fara kawo mana aya da za ta yi mana defining din duniya. Yanzu wanda ya halicci duniya ne zai gaya mana me ake ce ma duniya. Kun san me ake ce ma duniya? Duniya ita ce fasarar wannan aya da ke gaban mu kenan. Duniya wani abu ne da ake mata wahala, amma duk wahalar da aka mata ba a cin riba wahalar. Misali, idan kaga mutum ya zo ya yi gona, yana shuka mangwaro, yana shuka bishiyar mangwaro, yana ba shi ruwa, ya sa taki, yana ta gyarawa, yana me yake so? Yana son ƴaƴan ne, ko ba haka ba ne? Ana nan wata rana kuma sai kaga ya fito, ya fitar da ƴaƴa sun nuna, an zo ana tsinka, ana sha, ana jin daɗi, ana siyarwa, ana samun kuɗi. Ya mora wahala da ya ko bai mawara ba? Ya mora. Idan kaga mutum ya zo ya sai fili, yana ta ɗauko kuɗin shi wanda yake jin zafin su, yana ta siyo kayan aiki, ana ta gini, yana gina gida, me yake so ya yi? Yana so ya shiga. Kuma wata rana sai kaga ya gina gidan tsaf, an gyara shi, an yi mai fenti, an sa mai gulof, ya zo ya tare. Ya mora wahala shi ko bai mora ba? Kaga mutum ya zo ya ɗauko dako, ya yo dako, yana shan wahala, yana zufa, ya samo kuɗi. In ya samu kuɗi ya sa aljihu, wasu daga cikin kuɗin ya ɗauka ya je wajen mai abinci, a zuba mishi abinci mai daɗi, ga ruwan sanyi a gefe, yana ci, yana kallon TV, yana karkaɗa kafa. Ya more zuban shi ko bai more ba? Ya more. Duk wani abu da ka kalla aka sha wahala ana morewa, amma wallahi tallahi ita duniya duk wahala da ka mata ba a morewa. Shine masaran, shine wannan fasarar da ayan nan, inna ma mathalul hayatid dunya kama in anzalna minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi mimma akulu an-nasu wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha. Me zai faru? Ataha amruna laylan aw naharan faj'alna hasida. Saboda haka in dai ya zama duniya kake ma wahala, to wallahi ba za ka mura ba, za ka yi wahalar banza ne ka gama. Ai aishe ka gane cewa duniya aikin banza ne. Dan shekara 60 fa wai zaka ga har yanzu bai fi ƙarfin shinkafar da zai ci ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Kaga mutum shekara shi 60, tsawon shekara 60 ɗin nan ya kwashe sama da shekara 40 yana neman kuɗi, amma har yanzu ba shi da naira miliyan 5. Yanzu ba za a samu ɗan shekara 60 da ba shi da miliyan 5 ba? Ana samu ko ba a samu? Yanzu dan Allah bari in tambaye ku, shekara 40 wasa ne? Duk abin da aka ce mutum ya shekara 40 yana yi wasa ne? In dai ana samun duniyan, to me ya hana ya samu? To ba wannan ba, za ku iya cewa to ana samu ɗan shekara 60 kuma yana da miliyan 100. To shi kuma yanzu ya samu miliyan 100 kuma shekarar shi 60. Shikenan kuma sai ka je sai ka ga ba shi da lafiya. Sai ya je wajen likita. Sai likita ya ce mai to kakka ci shinkafa, kana da diabetes. Yanzu ku duba abincin duniya, a duniya a ce an cire maka shinkafa a cikin abinci. Dan Allah to me ya rage maka? Mun gane ai. Sai a ce mai kakka ci biredi, akwai fulawa. Duk wani abu carbohydrate kakka ci. In aka ce duk wani abu carbohydrate, kun ga su doyan nan, kun ga su shinkafan nan, kun ga su dan waken nan, kun ga su, ku faɗa mun mana, su rogo, su dankali, su tuwo, su menene, duka ba za ka ci ba. Sai ga mutum ya yi shiru, to likita me zan ci? Sai ce ka samu ganye. Ka dinga samun ganye kana ci. Kaga shikenan mutum ya zama zomo tun bai mutu ba. Ga kuɗi iya kuɗi, amma bai isa ya kunna AC ya kwana da shi ba.
Da ya kunna AC yana yin minti 5, to sai ya yi shekara 3 yana ciwon kafa. Kuma ga AC a gidan shi, ga mota yana da ita lafiyayyen mota, amma bai sai ya tuka ba, sai dai ya ɗauko wani ya biya shi kuɗi a dinga tuka mai. Lala wanda ake tuka shi a mota ya more? Ba goma a baka ba, kai ma ka riƙe stiyari ka danna kai, kai ma kana tafiya kana kallon mutane. Kaga ai bai more ba ai. To yanzu amfanin me ya samu? Ruwa an ya sa a baki ba zai ji daɗin shi ba. Yanzu duk wani abu da kake gani ana samu, akwai koshaniya da na ga wani yana project na Islamic studies yayi akan abin da ya shafi irin abubuwan nan. Idan ka kalla koshaniya sai hankalinka ya tashi. Gida ne yayi koshaniya na gida, ya ce kaso 85 cikin ɗarin al'umma ba sa mallakan gida sai a kaso 4 na ƙarshe na rayuwarsu. Mutum ne fa sai ya kai shekara 50, wani sai ya kai shekara 45, sai kuma sai kaga an ce yayi gidan kanshi. Duk wancan shekarun da ya a baya haya yake, ya je can, ya je nan, ya je nan. Yanzu shekarar shi 50, to Allah ya taimaka yayi gida. Shekara nawa zai a gidan? Na'am? Sai kaga wani ya shekara 3 sai ya mutu, wani sai ya shekara 5 sai ya mutu, wani sai ya shekara 10 sai ya mutu. Ko shekara 20 yayi, sai da ya shekara dai 20, sai da ya shekara 45, sai da ya shekara 50 kafin ya samu gidan. Wannan su ne kaso 85 cikin 100. To yanzu dan Allah mai amfanin duniya. Kun gane duniyan kuwa? Shine misalin da Allah subhanahu wataala yake bayarwa. Ita ba ta da wani amfani wallahi tallahi. Ba ku ga shugaban kasa ba? Idan shugaban kasa aka ce zai zo nan, to awa 12 kafin ya zo, mutanen wajen duk ba su da sukuni. Zaka ga an turo security a ce ba wucewa, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Sannan in zai zo ka ga motoci, ga masu ga jami'an tsaro, ga jami'an kaza, ga menene, shugaban kasa ana mishi. Wata rana sai kaga kawai an bashi takardu an sallame shi ya koma gida. Wai yanzu shi ma ba shugaban kasa ba ne. To me amfanin duniya? Sai dai shi ma ya dinga kallon labarai, sai dai ana cewa the president of the Federal Republic, shi kuma ba shi sunan shi za a kira ba. Ko ba haka ba ne? Ko kuma duk ya gama mulkin sai kaji an ce to an tura mishi ma EFCC. Ba ku ga shugabanni ba, wasu shugabannin ƙasashe a wasu ƙasashe ga mutum ya gama shugaban kasa sai a zo a sa mishi ankwa kuma a kai shi prison. Yanzu dan Allah duniyar ta yi mishi amfani? To ita duniya haka take. Ita duniya dai za ta fitar maka da fure, amma babu wani ɗa da za ta fitar ma. Saboda haka in kana so ka zauna lafiya, kada ka yadda duniya ta zauna a zuciyarka. Ka dinga addu'a Allah ya sa maka ita a tafin hannunka. In dai duniya ne kaka yadda abun duniya haɗa ka da wani, saboda duniyar nan da kake gani ba ta da wani amfani. Shine ma'anan wannan aya da take gaban mu. Shine malam sai ya ƙara kawo mana wata magana, ya ce walaqad ahsana alqa'il. Akwai wani mai kyakkyawan zance, mai basiran magana, ya kyauta da yayin wannan magana da yake cewa inna lillahi ibadan futana. Allah yana da wasu bayi masu basira. Talaqud dunya wa khaful fitna. Sun ɗauko takarda ne suka rubuta ma duniya saki uku suka sake ta, ba ruwansu da ita. Suna yin haka kawai sai suka zama sun aminta daga kowace irin fitina. Amma me yasa suka yi haka? Nazaru fiha, zama suka yi suka kalla duniyan tsaf. Falamma alimu, lokacin da suka gano annaha laysat lihayyin watana, ita ba wajen zama ba ne, ba waje ba ne na dawwama, ba ta da wani amfani. Ja'aluha lujjatan, sai suka wato ainihin mai da ita teku. Kusan abin da ake ce ko kuma ba teku ba, rafi. Kusan rafi ai ko na ruwa. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, sai suka maida kyawawan ayyuka ya zama kwale-kwale. Rafi kaga ba zai hauru ba sai da kwale-kwale ko? To duniya ita ce rafi. Duk wanda ya fada rafi mai zai yi? Na'am? Duk wanda ya fada rafi mai zai yi? Mutuwa zai yi. Zai mutu ne. To amma wanda yake cikin kwale-kwale fa, kaga shi zai iya kaiwa ga bakin gaba. To mai kwale-kwale shine kyakkyawan aiki. Amma da ka riƙe duniya ka zama dan duniya, ba ku gani ba a labarai ko kwana 4 ba ai ba, wata mata ta hawo mota, motan ta kai naira miliyan 70 ita kadai, amma ta je ba gefen teku za ta fada saboda takaici da bakin duniya, bakin cikin duniya ya ishe ta. Ba wani abu da ke mata daɗi. Motan da ta hawo ya kai naira miliyan 70. Yanzu kai aka baka motar miliyan 70 yaya kake gani? Har canza suna za ka yi, ko ba haka ba ne? Aka bincika tana da kuɗin da ya linka wannan account ɗinta sama da 10. Tana da dukiya mai tarin yawa, amma Ita gaba ɗaya duniyar ta ishe ta, ba wani abu da ke mata daɗi, bari ma kawai ta je ta faɗa ruwa ta nutse ta mutu. To ashe duniyar ba mata da amfani kenan. Ita ta fa samu duniyar, to amma sai dai ita ba musulma bace. Babu la ilaha illallah a cikin kirjinta, babu salatin manzon Allah, babu sallar asuba, babu azhar, babu al'asar, babu magarba. Dan Allah ta ya za ta ji daɗi? Ba wanda za mutum ya ji daɗi. Ashe dai jin daɗin da yana nan dai a nan dai, duk wannan hange-hangen da kake a nesa, su wayannan da kake hange, da ka je ka san irin wahalar da suke sha, da ka gode ma Allah. Ba ka ganin mutum a kan tirela, an ɗoro ma tirela buhu-buhu, ya kwanta a saman tirela ana gudu, kuma ya kwanta ya ta shaƙa baccin shi har da munshari, ba abin da ya shafe shi. To ba shi da ko sisi, ko ba haka ba ne? Kaga ba abin da zai shafe shi. To yanzu ka je ka samu wanda yake da miliyan 2, ka ce mai ya hau saman tirela ya bacci, zai yi? Wata rana ba sai ka zo za ka tafi sallah asuba, sai ka ga ƙofar gidanka ba ashe a buɗe makabarta. Dala duk mu yana muna yi ko ba mai? Sai ga abu ne, saboda kai ba ma wani abu da ya shafe ka, ba ma ka tunanin komai, to me ka tara? Wani wai barayi suka zo gidan shi suka ce ya kawo kuɗi, ya ce wallahi kuskure ko kai. Zafin mu yanka kai, ce to dama abin da ya kawo ku kenan ku yanka na, amma kuɗi ne kan, ya ce wallahi ba ni da su. Sai ba ku ga ƙofar ma abu da take ba, ni za ku zo ku tambaya kuɗi? Za su tafi, ya ce a'a wallahi banda abin da zan karya, ku taimaka mun. Kuma za dole haka suka ɗauko kuɗi suka bashi. Sai ya zo yana tambaya, to wai mai hukuncin kuɗin, ya kamata ya ci ko bai kamata ba? Kaga shi wannan ya bashi da damuwa. To ka je ka samu mai kuɗi ka gani. A yi gida, katangar sai an kai tsawo, zai kira mai gini ya ce a ƙara mata tsawo. A ƙara, a ce a ƙara, a ce in aka ƙara fa bulo zai faru, ce to a samu waya. A samu waya a ƙara, a ƙara ɗora wata wayan, a samu wayan shokin. A je a siyo karnuka, kuma a nemo mai gadi. Sannan a je kuma a siyo ƙofofi daga ƙasashen waje waɗanda bullet baya hura su. Amma in ya kwanta bacci baya iya bacci sai ya sha ƙwaya. To yanzu dan Allah mai amfanin duniya kenan? Kai ko yanzu in ka ga baka yi bacci ba, to baka je kan shimfiɗan ka ba ne. Da ka je kawai kai, da ka je ka gama karanta ayatul kursiyinka, sai dai kawai sai lokacin tashi yayi. Yanzu Allah wannan ni'ima ne ko ba ni'ima ba ne? To Allah mun gode maka. Saboda haka in kana so ka zauna lafiya, kawai ka salki duniyar nan, ka sallame ta, ka zo ka kama lahira gadan gadan, to sai kaga kawai ka zauna lafiya. Allah ka samu zauna lafiya. Ce sa ma da ce fa idza kana haluha ma wasaftuhu, in dai duniya ta kasance shine yanda muka siffanta ta ɗin nan haka, to haluna wa ma khuliqna lahu ma qaddamtuhu. Haluna ne kuwa? Haka ne? Haluna ko? Yawwa, wa haluna ne ko? Yawwa, wa haluna da halinmu, wa ma khuliqna da abin da yanda aka halice mu, lahu ma qaddamtu shine abin da muka gabatar. Fa haqqun 'ala al-mukallifi, to ya zama wajibi akan al-mukallaf. Wa ake ce ma mukallaf? Shine wanda wato ainihin yake baligi kuma yake mai hankali. Ko da mutum ya kai shekara nawa, in dai ba shi da hankali to ba sunan shi mukallaf ba. Ay yadhhaba bi nafsihi madhhabul akhyar, bai mai hankali abin da ya kamata shine kawai ya tafiyar da ran shi ya zuwa ga inda zababbu suka tafiyar da ransu. Wa yasluku maslaka ulin nuha wal absar, ya kama hanya irin hanyar wato ma'abota hankali, ma'abota basira. Wa yata'ahabu lima ashartu ilayhi, ya kuma yi tanadi, yayi riko ya zuwa ga abin da muka da abin da wato ainihin na yi nuni ya zuwa gare shi kan cewa duniya ba ta da amfani. Wa hatammu lima nabbatu alaihi, sannan kuma ya himmatu wajen wato ainihin riko da abin da muka yi nuni ya zuwa gare shi cewa yana da wato ainihin muhimmanci. Wa aswabu tariqin lahu fi dhalik, kuma ya riƙe mafi dacewar hanya gare shi akan haka. Wa arshadu ma yaslukuhu min al-masalik, kuma mafi dacewar abin da ya kamata ya riƙe daga hanyoyi shine at-ta'addubu bima saha an nabiyina sayyidil awwalin wal akhirin, shine mutun ya ladabtu yayi riko da abin da ya inganta daga annabin mu, annabin 'yan farko kuma annabin 'yan ƙarshe. Wa akramis sabiqina wal lahiqin, mafi karamcin waɗanda suka gabata da waɗanda za su zo, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salawatullahi wa salamu alaihi.
Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa ala sa'irin nabiyin, da kuma sauran wato ainihin annabawa. Wa qad qala Allah ta'ala, kuma Allah ma ya faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi ƙoƙari ku yi taimakekeniya cikin abin da yake shine bin Allah da kuma jin tsoron Allah. Wa qad sahha an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce wallahi fi auni al-abd, Allah yana cikin taimakon bawa, ma kana al-abdu fi auni akhihi, matuƙar bawa yana cikin taimakon dan uwan shi. Wa annahu qala, kuma yake cewa man dalla ala khairin, duk wanda ya nuni zuwa ga wani alkhairi, falahu mithlu ajri fa'ilihi, yana da kwatankwacin ladan wanda ya aikata irin wannan aikin. Wa annahu qala, kuma manzo Allah ya ce man da'a ila huda, duk wanda ya kira zuwa ga shari'a, kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqus zalika min ujurihim shay'a. Duk wanda ya kira zuwa ga wani shari'a yana da kwatankwacin ladan wanda ya bi shi ba tare da cewa an rage ladan wancan ba da komai. Wa annahu qala li Ali radiyallahu anhu, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma Ali Allah ya daɗe shi, yake cewa fa wallah, na rantse da Allah, la yahdi Allahu bika rajulan wahidan, Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta sanadiyarka, khairul laka min humrin ni'am, ya fi maka alheri a baka tarin jajayen raƙuma. To wannan dalilai malam ya ce su ne fara'aitu an ajma'a mukhtasar min al-ahadith sahiha, su ne dalilin da yasa na ga ya kamata in tattara wasu takaitattun hadisai ingantattu, mushtamilan ala ma yakunu tariqan li sahibihi ila al-akhirah, wa'inda za su tattaru su zama sun shiryar da ma'abocin karanta wa'innan hadisan ya zuwa ga hanya madaidaiciya zuwa ga lahira. Wa muhassilan, kuma ya zama sun ƙunshi li'adabihi batina wa zahira, sun ƙunshi ladubban shi wanda suke na ɓoye da kuma wanda suke fili. Jami'an litarghibi wat tarhibi, kuma in hada daga cikin hadisan zan hada hadisan da suke kwadaitarwa da kuma hadisan da suke tsoratarwa. Wasa'ir anwa'i adabis salikin, da kuma sauran wato ladubba na wa'inda wato ainihin suke nema min ahadith zuhud, na daga hadisai wanda suke karantar da mutum yanda zai yi tanaji zuwa lahira, wa riyadatin nufus, hadisai wanda suke gyara zukata, wa tahdhibil akhlaq, da hadisai wanda suke gyara wato dabi'u, wa taharatil qulub, da hadisai wanda suke tsarkake zuciyoyi, wa ilajiha, suke yi musu magunguna daga cututtuka wato ainihin na sabo, wa siyanatil jawarih, da kuma kiyaye gabbai, wa izalatil menene iwijajiha, da kuma kiyaye wato ta'jiji na gabbai, irin wato kira da ziga da gabbai za su dinga yi ma dan adam, shine ta'jiji. Wa ghairi zalika min maqasidil arifin, da wasu wa'innan na daga cikin wato ainihin manufofi na daga wa'inda suke ƙoƙarin wato ainihin neman shiriya. Wa alzimu fihi, kuma na lazimta ma kaina, malai ce na wajabta ma kaina cewa a cikin wannan littafi Allah azkura illa hadithan sahihan min alwadihat, cewa duk hadisin da zan kawo a cikin wannan littafi hadisi ne wanda yake ingantacce, mudafan ila alkutub as-sahiha almashhurat, ina mai jinginuwa ya zuwa ga hadisai waɗanda suke ingantattu waɗanda sun wato ainihin shahara. Sai dai wannan alƙawarin da malam ya ɗauka, Allah subhanahu wataala bai bashi muwafaka akai ba. An samu wasu hadisai a cikin wato ainihin littafin ɗaiɗaiku wanda ba su samu wato ainihin inganci ba, wanda mun zo karatu kansu za mu iya bayyanawa, amma dai ya lizimta ma kanshi. Kuga kamar hadisin da littafin da muka gama karanta Umdatul Ahkam, yayi ma kanshi alƙawari cewa ba zai kawo wani hadisi ba sai hadisin da yake cikin Bukhari da Muslim, ko hadisi muttafaq. Saboda haka duk hadisin da kaji a Umdatul Ahkam kana karantawa kawai kace muttafaqun alaihi. Kusan me ake ce muttafaqun alaihi ko? Yau Bukhari da Muslim. To amma sai dai shi ma an samu wasu ɗaiɗaikun hadisai da Bukhari ne kaɗai ya rawaito ko kuma Muslim ne kaɗai ya rawaito, amma sai dai ya sha da hadisan da suke ci hadisai ne ingantattu. Amma wannan ya samu ya kawo hadisai da yawa wanda suke ingantattu, alal akalla a ce kaso 95 cikin 100. Saboda haka akwai wasu ƴan ɗaiɗaiku wanda ba su inganta ba, wanda kuma wannan dama ajizanci ne ɗan adam. Wa usaddiru al-abwab, malai ce kuma zan dinga buɗe babi, duk babin da za a buɗe a cikin littafin nan zan dinga buɗe shi min al-Qur'ani al-Aziz bil ayatil karimat, sai na fara kawo ayoyin al-Qur'ani waɗanda suke da alaka da wannan babin.
Saboda haka duk babin da za mu karanta a cikin wannan littafin, zaka ga kafin a fara karanta babu, malam sai ya kawo wasu ayoyi a cikin Alkur'ani. Kaga wannan ai wato aiki ne wanda yake mai girman gaske. Wa uwashiha ma yahtaju ila ad-dabti aw sharhi, kuma zan ƙoƙarin yin wasali ya zuwa ga abin da yake bukatan a yi mishi wasali ko kuma yake bukatan a dan ƙara bayani na daga wanda suke da ma'anoni khafiyya, wanda suke wato ainihin ma'anoni boyayyu, binafa'isim min at-tanbihat, da wasu irin fadakarwa wanda suke masu tsada. Wa idza qultu, kuma duk lokacin da kaji a cikin wannan littafin nace fi akhir al-hadith, a ƙarshen hadisi, muttafaqun alayhi, duk hadisin da kaga nace mai muttafaqun alayhi, fa ma'anahu, to ma'anar shi shine rawahu al-Bukhari wa Muslim, ma'anar shi shine Bukhari da Muslim suka rawaito. Shi ko hadisin da duk Bukhari da Muslim suka rawaito shine hadisi mai daraja namba 1 wajen inganci a cikin hadisan duka duniya. Wa arju, kuma ina fata, in tamma hadha alkitab, idan hadisin nan ya kammalu, ay yakuna sa'iqan lil mu'tani bihi ila alkhairat, ya zama cewa yana ingiza wanda suka yi riko da shi zuwa ga alkhairi, hajizan lahu an anwa'il qabahil muhlikat, kuma yana zama shamaki ga duk wani irin nau'i na munanan ayyuka da kuma munanan ɗabi'u. Wa ana sa'ilun akhan intafa'a bi shay'in minhu ayyadu wali, kuma ina roƙon duk wani wanda ya amfana da wani abu daga cikin littafin nan, to dan Allah ya mun addu'a, wali walidayya, yayi ma iyayena addu'a, wa mashayikhi, yayi ma malamai na addu'a, wa sa'iri ahbabina, da kuma sauran masoyanmu, wal muslimina ajma'in, kuma ya ma dukkan musulmai addu'a. Wa ala Allah alkarimu i'timadi, Allah madaukakin sarki gare shi madogarona yake, wa ilayhi tafwidi, kuma gare shi nake maida al'amurana, wa istinadi, kuma madogarata tana gare shi, wa hasbi Allahu wa ni'mal wakil, kuma Allah ya ishe ni, madalla da Allah ya zama wakili na, wala haula wala quwwata illa billahi al-aziz al-hakim, babu wayau babu ƙarfi sai ga Allah madaukakin sarki. Wannan shine gabatarwa da malam yayi ma littafin shi. Wa alaikum assalam. Lokaci yayi? Na'am. Eh. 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 A'a, sunan shi bai bayyana ba. Mala'ika kawai. Mu fahimta ai. Allah ya sa mu dace. So wannan shine ƙarshen wato ainihin muqaddima ta wannan littafi. Saboda haka muna ƙara kwadaitar da junanmu dangane da abin da ya shafi alkhairi na siyan littafi. Kowa ya ƙoƙari ya daure, ya daure a matse a rage ciki a siyo littafin nan a kawo masallaci. Sadaqatin jariya ne. Idan ka siye shi baka san ranar da za a daina karanta shi ba. Mun gane ai. Dazu da kowa ya zo yana fito da tsohon littafin shi, wannan ya fito, wannan ya ce nashi shekarar shi 20, wannan ya ce nashi shekarar shi 15. To so nawa ya karanta? Kun ga haka littafi yake, shi babu ranar da ake daina karanta shi, ko an daina za a ɗauko. Saboda haka zaka siya ka kawo masallaci, wata rana kana cikin kabari shi zai amfane ka. Ya fi hular da zaka siya, ya fi takalmin da zaka siya, ya fi agogon da zaka siya da recharge card, ya fi duk wani abu da zaka siya na ƙyalƙyalen duniya, ka siya ka kawo sadakatun jariya. Kuma a cikin mu nan kowa yana da iyaye. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda haka kowa ya siya ya sadaukan mahaifin shi da mahaifiyar shi. Idan ka yaka kai gagarumin aiki, kuma Allah subhanahu wataala zai baka lada. Allah ya ba mu ikon siya. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Afwan, bari wannan ya magana. Kace? Eh. Albarru sarkin baiwa. Ka fahimta ai. Na. Ci gaba. Oke, wancan kuɓuta kenan. Wanda yake ba kana ba ne daga bara'a ba kenan? A'a, wannan daban. Wannan albarru sarkin baiwa kenan. Na'am. Lujja, wato sun mai da shi ya zama teku ko kuma rafi, ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'malu fiha sufuna. Sai suka mai da gaba ɗaya duniya ta zama rafi. Wannan mutum ya fada zai mutu. Wattakhadhu salihal a'malu fiha sufuna. Sai suka mai da kyawawan ayyuka sai ya zama musu shine kwale-kwale. Ka gane ai. Yawa, lujjatan shine wato ainihin teku ko kuma rafi ko ruwa ko ma menene dai. Na'am. Yi magana. Wa alaikum salam.
Game da ƙwallo. Eh.
Ya halatta duka zuwa duk sati suna bugawa da jin daɗin jiki ba?
Ya ce wai na yi magana game da ƙwallo. To ya halatta duk sati ya dinga zuwa yana bugawa don ya ji daɗin jikin shi. To akwai wani littafi da malaman Saudiya suka rubuta a Qurratul Qadam. Sun yi maganganu akan abin da ya shafi wato ainihin abin da ya shafi buga ƙwallo. Sai suka kawo sharuɗa guda shida. In dai ka kiyaye su, malamai suka ce babu laifi. Sharaɗi na farko shine ya zama cewa za a rufe tsiraici. Kaga kenan ba a buga ƙwallo da mene? Da gajeren wando. Sharaɗi na biyu ya zama cewa waje ne wanda yake ya keɓance ku ni ku kaɗai, babu cutar da wato masu wucewa, babu cutar, babu kuma mukhalata tsakanin maza da mata. Kaga kenan ba a buga ƙwallo a ina? Akan hanya. Kuma ba a buga ƙwallo da mata, kuma ba a buga a stadium inda kowa zai zo ya dinga kallo. Wani ya ce to. Sannan kuma sharadi na uku shine lokacin sallah. Kada a yadda wani activity ya shiga lokacin sallah na ƙwallo. Saboda haka dole in za a yi sai dai ya zama lokacin da ba shi da alaka da lokacin sallah. Sannan ya zama babu mugunta. Babu mugunta a ciki. Kada babu take wani, babu buge wani, babu shurewa, babu faɗuwa, babu rough. Kun san rough a ƙwallo ko? Yawwa, babu. Duk ƙwallon da ya zama akwai wannan, to shikenan ita ma ta faɗi. A akwai ƙwallon mana, za ku ce ba ƙwallo. Sharadi na nawa na faɗa? Na huɗu. Sannan kuma babu caca. Babu abin nan, mai sunan shi, babu a ce to a kawo kaza, a kawo kaza, sai a hada sai a sa duk wanda ya ci ya ɗauka. Mun gane ai, babu shi. Shi ma babu kyau. Wane ne na shidan na manta? Amma dai kaga wa'annan biyar din in aka cika su, na shidan ma ina tuno zan faɗa.
Wannan na huɗu ai ya rushe.
A bai rushe ba, akwai ƙwallon da take cika wannan sharuɗin ai.
Ai ƙwallo sai dai mutum ɗaya zai yi.
Wani ya sallama a nan wajen. Na alaikum salam. Eh. A zaman mu? Eh. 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 Eh.
Ya nuna mana irin yadda za mu watsi da duniya kan mu shagala da mu manta da abin da Allah ya halicce mu gudanar a kai.
Eh.
To abin da nake magana a nan,
Eh.
kamar mafi yawancin yadda ma'aikatan ta aiki ko gidan kasuwa za mu fita aiki.
Eh.
To ya zama wajibi a kan mu riƙa mutuntawa a rayuwar cewa za mu fita wannan aiki ko kasuwanci don neman abin da za mu samu mu ci ko mu sha ko mu rufa ga masu ji daɗin bauta wa Ubangiji.
Eh. Eh. Mumtaz.
Ba wai don mu
Ba wai don neman duniya ba. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wannan shine duka abin da ke faruwa. Kada ka yadda ya zama kun san akwai wanda shi ya riga ya samu cuta kuma ya fitini kanshi akan abin da ya shafi duniya. To da ka samu cuta na san duniya, masifar san duniya da kuma fitinuwa, to shikenan zaka ga a cikin tunaninka babu lahira. Duk gidan da ya gani ya bashi sha'awa, duk motar da ya gani ta burge shi, duk rigar da ya gani list ɗin shi. Da zaka buru ba shi zaka ga yayi saving ɗin motoci sun fi guda 100. Wai duk ya ajiye su ne in ya samu kuɗi duk zai siya, kuma ba shi da ko 10,000. Yanzu wannan aka ga ya fitini kanshi, ko ba haka ba ne? Da ya ga gida sai gidan ya burge, da ya ga hula sai ya ɗauke ta hoto, da ya ga kaga wannan ya zama dan duniya kenan. Walam yurid illa alhayata ad-dunya zalika mablaghuhum min al-ilm. To shikenan yanzu ya zama yayi nisa da lahira. Saboda haka al-Imam Hassan al-Basri ya ce duniya da lahira ya ce bango biyu ne. Duk sanda kaji kana ta tunanin duniya, kuɗi kuɗi kuɗi, kaya, gida, kaza kaza kaza, to shikenan baka tunanin lahira, baka tunanin alqur'ani, baka tunanin qiyamul layli, baka tunanin salatin manzon Allah, baka tunanin kaza. To abin da ake so shine ka cire ta a cikin zuciyarka, ka sa ta a tafin hannunka. Duk abin da kake nema kawai kana yi tsalbul ma'isha ne, kana neman abin da zaka rayu da shi ne saboda kai bauta. Shikenan ka zauna lafiya. Kuma shi ma neman ibada ne. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Alaikum salam. Gashi nan mun faɗa, wato abin nan riyada, abin da ake ce ma riyada shine exercise. Ka gane ai, shine abin da ake ce ma riyada, wato kai exercise. To yanzu wanda suke bayan Allah na gargari, to su ne za a mu training. Ka gane ai, to shine abin da littafin yake kunsa, shine bayanin da muka yi. Na'am. To kai tambayar ka ta fita daga sai abin da muka yi. Akwai wani mai wani tambayan? Zan ansa tambayar ka amma ƙarshe. Na'am, insha Allah.
Malam, kamar gida da irin za ga masu kuɗi sun gina.
Eh.
Su keɓe wani waje haka don ƙwallo haka ko shaƙatawa, haka ya halatta?
To ai kai tambaya keɓe wani waje don shaƙatawa babu matsala. Ba laifi dan kai gida ka keɓanta waje don me ake nufi da shaƙatawa? Ba shi ba ne yanzu na dawo daga kasuwa na gaji in dan je da Shama'ilul Muhammadiyya na ina dan dubawa ina kallon fulawoyi, ba shi ba ne shaƙatawa? Ko akwai shaƙatawa da ta wuce wannan? To ai ba laifi wannan ai. Eh, ba laifi.
Don buga ƙwallo haka ba.
Wannan tana da yawa. Wannan tambayar da ya kai ne na ƙarshe, yana tambaya akan ya halatta a haɗa kuɗi sallar jam'i a wajen kasuwanci ba a tafi masallaci ba. Asali shine bai halatta ba. In dai har akwai inda za a je masallaci ai sallah. Idan ya zama cewa babu inda za a je ai sallah, to za mu iya zama mu haɗa jam'in mu shikenan sai mu musalla mu sallan mu. Amma ga masallaci a nan, kawai sai mu zo ce kai da kake shago A, shago B, shago B, kawai mu zo mu sallah. Kuma can ku haɗa ku yi sallah, an kashe masallaci kenan. Asalin manufar sallar jam'in an kashe ta kenan. To saboda in kuka yi haka kun kashe asalin manufar sallar jam'i, kuma sallar jam'i a magana take inganci mafi inganci shine wajibi. Saboda haka zuwa masallaci shi yafi. Sai dai akwai mani abin da zai hana a zo masallacin, to shikenan za a iya yin sallan babu laifi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.